Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. A cikin sharhin jaridunmu na wannan mako, a wannan makon galibin jaridu sun mai da gaba ne kan abin da ya shahi labarin na Ibu Karage, wanda a halin yanzu aka kama shi bisa handamar wato dukiyar ƙasa kusan miliyar 8 na sefa, wanda a halin yanzu yake kargame a makargama ta garin Sayi. Idan mun soma da jaridar Le Monde Aujourd'hui, ta bayyana cewa 'yan kwanaki kalilan bayan da Ibo ya bayyana a gaban 'yan sanda na farfaron kaya cewa da PJ, Ibun ya ce yana nan kan bakarsa na tona asirin dukkanin waɗanda ke da hannu a cikin wannan al'amari na wato handamar kuɗi na miliyar 8 da wato bisa sanadiyar su ne aka kama shi kuma aka kargama shi, wato aka kai shi a makargama ta garin Sayi. Ibun wato da a halin yanzu a nan gidan da yake wato na garin Sayi, wato makargamar, a halin yanzu yana ci gaba da tattaunawa da kuma sauraron wasu mutane da ke zuwa wajensa akan wannan lamari, yayin da Ibu ya bayyana cewa tabbas wato dukkan waɗanda ya bayyana suna daga cikin wannan al'amari idan ko za a masa adalci, wato kamar yadda ya bayyana cewa ministan da a halin yanzu shine prime minister, wato Ouhoumoudou Mahamadou, da uwar gidan shugaban ƙasa, wato tsohon shugaban ƙasa Dr. Lala Malika Isuhu, da Ahmed Jidoud, dukkaninsu ya bayyana su waɗanda ke cikin wannan lamari, yayin da Ibu ya bayyana cewa akai-akai zai ci gaba da bayyana su, yayin da kuma ake ganin waɗanda Ibun ke ta bayyana wa a halin yanzu wasu su duk da za a iya tambayar su a kawo su gaban wato mashara'anta, yayin da wasu ake da shakku wajen tunkarar su, yayin da kuma Ibu ya bayyana cewa babu shakka ko akai-akai zai ci gaba da bayyana su madamar ku za a masa adalci, wanda shina da tabbacin cewa zai hidda kansa idan ko har gaskiya za ta yi aikinta, wato na idan za a hukunta dukkanin waɗanda ke cikin wannan lamari, madamar ba za a yi son rai ba wajen hukunta waɗanda su ma suna daga cikin wato wannan aikata a sha'a wato fadar tsohon shugaban ƙasa wato Issoufou Mahamadou. Daga nata waje, jaridar Niger Inter Hebdo ita ko cewa ne ta yi ita abun na bata mamaki ta ya Ibu zai iya bayyana cewa wato ya zayyana sunayen waɗannan mutane a cikin wannan al'amari nasa, kama daga Ouhoumoudou Mahamadou da uwar gidan wato tsohon shugaban ƙasa wato Dr. Lala Malika Isu da wato da Ibun ke ta famar bayyana su a halin yanzu. Jaridar Niger Inter Hebdo wadda ta bayyana wani habaici na cewa ta ya za a iya nemo ƙeya a cikin wato gashin da aka aske. Jarida ta bayyana cewa Ibun da aka kama shi da wannan asha wato na handamar dukiyar ƙasa yana son ya shafa ma wato wa'annan bayan Allah kayan shinkaji na yadda basu ji basu gani ba. Ibu na son ya sa su a cikin wannan lamari. Jaridar ta ce abun ba wato ban mamaci ne a ce kamar fadar shugaban ƙasa a gudanar da irin wannan aikin asha, ta ya wani zai samun damar wato samun fasahar kewa zai yi wato irin tambarin waɗanda za su iya sa wato zai iya samun kuɗi ta hanyar su, musamman idan an ɗauka wato kashe ko kuma sinyacir da wato Ibon aka bayyana shi tamkar wanda ya na jabun wato Ouhoumoudou Mahamadou na ya ɗauko kuɗi da sunansa. Ta ya za a iya cewa kamar fadar shugaban ƙasa akan gudanar da irin wannan? Ai wannan aiki a sha in ma za a yi shi sai da a yi shi a nan baitulmalin, ta nan ne Ibon zai iya samun damar gudanar da wannan aiki na asha. Yayin da jaridar wato ta Niger Inter Hebdo ta bayyana cewa Ibon yana son ne ya sha ma wa'annan kashin kaji, wanda kuma bisa ga duka alamu gaskiya ke za ta yi aikinta, ta yadda wato wa'annan mutane suke ta famar kare kansu akan wannan wato zargi da Ibo ke son ya yi musu na cewa suna daga cikin wato wannan lamarin nasa. Daga nata waje, jaridar Le Canard en Furie bayyana cewa wato ya zayyana sunayen waɗannan mutane a cikin wannan al'amari nasa, kama daga Ouhoumoudou Mahamadou da uwar gidan wato tsohon shugaban ƙasa wato Dr. Lala Malika Isu da wato da Ibon ke ta famar bayyana su a halin yanzu. Jaridar Niger Inter Hebdo wadda ta bayyana wani habaici na cewa ta ya za a iya nemo ƙeya a cikin wato gashin da aka aske. Jarida ta bayyana cewa Ibon da aka kama shi da wannan asha wato na handamar dukiyar ƙasa yana son ya shafa ma wato wa'annan bayan Allah kayan shinkaji na yadda basu ji basu gani ba. Ibu na son ya sa su a cikin wannan lamari. Jaridar ta ce abun ba wato ban mamaci ne a ce kamar fadar shugaban ƙasa a gudanar da irin wannan aikin asha, ta ya wani zai samun damar wato samun fasahar kewa zai yi wato irin tambarin.
Waɗanda za su iya sa wato zai iya samun kuɗi ta hanyar su, musamman idan an ɗauka wato kashe ko kuma signature da wato Ibon aka bayyana shi tamkar wanda ya na jabun wato Ouhoumoudou Mahamadou na ya ɗauko kuɗi da sunansa. Ta ya za a iya cewa kamar fadar shugaban ƙasa akan gudanar da irin wannan? Ai wannan aiki a sha in ma za a yi shi, sai da a yi shi a nan baitulmalin, ta nan ne Ibon zai iya samun damar gudanar da wannan aiki na asha. Yayin da jaridar wato ta Niger Inter Hebdo ta bayyana cewa Ibon yana son ne ya sha ma wa'annan kashin kaji, wanda kuma bisa ga duka alamu gaskiya ke za ta yi aikinta, ta yadda wato wa'annan mutane suke ta famar kare kansu akan wannan wato zargi da Ibo ke son ya yi musu na cewa suna daga cikin wato wannan lamarin nasa. Daga nata waje, jaridar Le Canard en Furie ta bayyana cewa wato ita ko sharhi ne ta yi akan labarin jaridar Le Monde d'Aujourd'hui, akan yadda jaridar Le Monde d'Aujourd'hui ta yi wato bayani kan kasahin wato kuɗaɗen da wato aka yi ma wannan ƙasa aiki tun shekara ta 2013 zuwa 2019, shekaru 7 kenan, wadda ta bayyana cewa wato kusan miliyar 1,000 da miliyar wato 700 ne aka saka akan abin da ya shahi fannin jami'an tsaro ta fannin sayan musu kayayyaki domin wato gudanar da ayyukansu ka'in da na'in, wato wadda ta bayyana cewa bisa ga duka alamu kuma waɗannan makudan kuɗaɗen ba su taɓuka wani abun a zo a gani ba wato a wannan harkar, wadda ta bayyana cewa irin wannan badakala ta Ibu Karagen ce wato ta samu wato irin ta ce ta ofishin ministan tsaron ƙasa, wadda a halin yanzu akwai waɗansu da ma lamarinsu har yanzu shina nan, kuma 'yan ƙasa sun samu su ido domin ganin cewa ko za a iya hukunta waɗannan mutane. A taƙaice, daga nata waje, jaridar Le Potentiel wadda ta bayyana cewa bisa ga duka alamu wato ƙawancen nan 'yan adawa na da alamar darewa, biyo bayan da wato jaridar Le Potentiel ta ce babu alamar jituwa ko kuma rashin fahimta na son shiga tsakanin wayannan wato 'yan siyasar, inda ta bayyana cewa da ya wani taro da suka gudanar na ranar 25 ga watan Yulin da ya gabata an samu wato an ga alamar baraka tsakanin wato 'yan adawar, na irin yadda waɗansu su bayyana kalamai kama daga ɓangarori daban-daban da ke cikin wannan ƙawance, inda aka samo rashin fahimta tun daga kalamansu yadda suke bayyana wa manema labarai. Daga nata waje, jaridar L'Eclosion wadda ta bayyana cewa Lumana ta kama hanyarta domin sanin inda dare ya mata, ita kuma Hankuri ta yi hushi saboda Hama Amadu na dawowa a ranar 20 ga wannan wata na Agusta. Wa'annan su ne shirin jaridunmu na wannan mako, sai kuma mukan sanar muku da cewa za mu sake dawowa ne a tsakiyar wato watan Satumba in Allah ya so, bisa kan hutun da wato wayannan galibin jariri za su shiga a wato a wannan wata. Sai Allah subhanahu wata'ala ya sake salam da alherin sama. Assalam, a huta lahiya.